Yau bidiyon mu na yau za mu koya muku yadda za ka yi suivre ɗin matarka ko ɗanka ko yarinyarka daga cikin portable ɗinka. Ina nihin yadda za ka bibiye ta, wani WhatsApp ɗinta, wani appel ɗinta da take, wani message da suke duka, da wani Facebook ko Instagram da suke yi duka, wanda za ka kalle su a cikin portable ɗinka ba tare da matsala ba. Assalamu alaikum yan uwa. Kamar yadda muka gaya muku a cikin wannan titir namu na cikin bidiyo wannan, yau za mu gwada muku yadda za ka yi suivre ɗin matarka ko ɗanka ko wani yarinyarka ko wani da kuka yi alƙawari za ku yi aure ko baka yarda ba da ita. To za mu gwada muku yadda za ka yi suivre ɗinsu. Wannan abun za mu koya shi ne ba don cutarwa ba, don dai ya taimaki mutane. Kama côté positif ne za mu koya shi, ba côté négatif ba. Ba mu yarda ba wani ya je ya ɗauka ya yi amfani da shi don ya cutar da wani. A da mun koya wancan me, sai dai shi yana da wahala wajen aiki da shi. Me wannan da za mu koya bai da wahala ko kaɗan, kuma bai da wani tangarɗa insha Allah. Me kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ka daure ka danna mana abonné. In ku ka yi shi, ka danna mun like ko in ce aime, kuma kai partage ga 'yan uwa su ma su amfana da wannan bidiyo namu. Da fari sai ka zo cikin Google Play Store, za mu ɗauko application wanda zai mana aiki wannan. Sai ka zo cikin Google Play Store haka, kamar haka na shiga cikin Google Play Store. Sai ka zo daga nan barre de recherche wannan, ka rubuta Phone Leash. Phone Leash en anglais ne na gan shi, automatically sai ya baka haka Phone Leash. Gashi nan, wannan shine application ɗin kular wannan, kuna ganin shi. To na riga na yi télécharger shi, kenan kai ma sai ka yi télécharger shi automatically. Yanzu mu zo mu buɗe shi haka. Duka nan application ɗin mu fari, in ka buɗe shi haka zai gwada ma. Sai ka danna autoriser, gashi nan wannan gurin, ka danna shi, ka ƙara danna autoriser, ka yi autorisation shi ya shiga cikin message ɗinka, ka yi autorisation shi. To nan duk mun yi ta autorisation shi. Yanzu daga nan ƙasa cikin ɗan orange orange wannan da aka rubuta next, sai ka danna next. Ina gwada ma next. Sai ka zo halau nan condition ɗinsu ne ga su nan, sai ka danna eh, na yarda da condition is agree, sai ka danna su. Yanzu nan gashi cikin wannan ɗan orange orange non foncé shine za ka sa compte email ɗinka ko numéro de téléphone ɗinka. To ƴan uwa, nan zaɓe za mu yi. In ka sa numéro de téléphone, tun abin da aka yi a waccan portable ɗin. Eh, na mance ban gaya muku ba wani abu. Shi wannan application ɗin, in ka yi télécharger shi cikin portable ɗin wanda za ka yi suivre ko in ce za ka bibiya cikin shi ne, cikin portable ɗin shi za ka tura mishi. Za ka buɗe duka wannan abubuwan da muka yi, ka yi suivre ɗinsu. To yanzu nan in ina so sai in sa compte email ko numéro de téléphone. Me in ka sa numéro de téléphone, message za a ma. Kenan nan yana buƙatar crédit. Dole ne in aka yi wani abu, message za a ma wane wane yau ya yi appel da numéro kaza, ga abin da ya yi. Wane wane wanda kake suivre ya yi message, ga message ɗin da ya a turo ma duka cikin portable ɗinka. Kai ya yi WhatsApp da wane da wane, duka shi ma turo ma za a yi. Amma na fi ganewa ku ɗau numéro compte email, saboda shi in yawanci muna aiki da connection. Wani lokacin sai ka kasance baka da crédit kuma a yi ta tara message da yawa. To ni yanzu zan zo bari in zaɓi compte email. Wannan na ɗauki wannan. Yanzu gashi nan na rubuta shi daidai. Yanzu wannan gurin za ka isko su haka, ka ƙyale su. Sai ka zo nan ka rubuta next, ka danna next. To wannan ƴan kare kare wannan duka ka yi cocher su su koma baƙaƙe. Ka yi cocher su koma baƙaƙe. Duka aikin da za su ma ne. Nan message, nan message wanda ya zo duka, nan ma confirmer, duka abin da aikin da za su ma. Sai ka zo ka danna next. Wannan su ma ɗan kare kare wannan duka ka yi cocher su koma baƙaƙe. To gashi gurin da an zo nan. Yanzu nan wajen notification wannan access, sai ka shiga.
Dole ne ka danna mishi notification. Gashi nan, gashi nan, sai ka nemo application ɗinka. Ga gurin nan notification lens, phone lens, sai ka danna wannan ya komo, ka yi authorizing notification ɗin shi. To ba ka so a mishi notification. Me yasa na ce ma nan dole ne sai ka yi a hankali? Nan kana iya kashewa notification ɗin sabida ba portable ɗinka ba ne ba. Sabida ana mishi notification, gani zai yi ana mishi notification, gashi nan ana suivre ɗin shi allin, ana suivre ɗin shi, wani yana suivre ɗin shi kenan. Ƙoƙari zai yi désactivant ko ya désinstallant shi application ɗin, ko ya kashe suivre ɗin da ake mishi. Kenan sai ka bar shi haka, ka bar shi haka kenan. Ko an yi copy wani abu nan in shi baya gani. Sai ka zo nan saman next wannan, sai ka danna. To su ma nan wanda babu duka sai ka yi cocher su su koma baƙaƙe, wannan yan karo karo wannan. Sai ka zo ka ƙara danna next. Su ma wannan ka bar su a baƙaƙen su, baƙaƙe suke. Sai ka zo nan. To nan ana buƙatar ka sa mot de passe, ka sa mot de passe wanda ko ya tashi ya buɗe application ɗin ya a ce mishi ya sa mot de passe. Kenan ka gani haƙura zai yi da shi kawai ya bar shi. Tun da ba iya ba shiga shi. To sai ka zo ka nemi mot de passe. Ni bari ga in sa nd trois cat. Sai ka zo ka danna next. Yanzu gashi nan kun gani an ce portable ɗin da nake suivre ta za a rubuta sunanta Tecno Mobile Limited Tecno KD set. Sai ka zo ka ƙara danna next. In ka danna next, to nan ana buƙatar ka sa compte nan, compte Gmail ɗinka za ka sa nan. Wancan ma compte Gmail ɗinka ka sa. Neman nan ma ana buƙatar ka sa compte Gmail ɗinka. To yanzu kana so ka sa wancan, in can numéro de téléphone ka sa, nan sai ka sa compte Gmail ɗinka. Can compte Gmail ka sa, hallau ka ƙara sa compte Gmail na. For example na sa wannan. Sai ka zo wannan. To nan ana nan compte Gmail ɗinka commercial ne ko individual ne, personnel naka ne ko commercial ne tare da wa'ansu ne. A to ni nawa individual ne, sai ka yi cocher na. Sai ka zo ka danna next. In ka danna next, gashi an ce min click to here to finish. Ka danna nan don ka ƙare duka abin da ka abin nan parameter ɗin. To jama'a 'yan uwa, yanzu gashi nan application ɗin ya hau, gashi nan déjà, gashi nan déjà ya fara aiki. To yanzu ina sai in gwada ma yanda za ka yi ka ɓoye application ɗin cikin portable ɗin mutumin. Tunda yanzu wannan duka abin da za ka yi cikin portable ɗin shi ne duka ka yi wannan abubuwa. Yanzu kana iya zauwa ka shigo cikin parameter. Kana iya shiga cikin parameter ka kashe mishi notification. Yanzu bari mu zo cikin application and notification. Gashi nan. Sai mu nemo gashi da sunan mu application ɗin mu, gashi nan. Yawanci kai ma ka yi ƙoƙari ka nemo application ɗinka. Sai ka zo ga gurin da aka rubuta notification, sai ka danna shi. To kun gani an ce afficher notification, autoriser les points de notification. Sai ka kashe su. Da ka kashe, in ma message yayi za a ma transparent cikin portable ɗinka ko WhatsApp yayi, to ba a gwada mishi notification. Kenan kun gani annoken ka baya sanin ina ne ana suivre ɗin shi ko ba a suivre ɗin shi, ko ba ta sani ana suivre ɗinta ko ba a suivre ɗinta. Yanzu nan ka ƙare da shi haka. To in kana so hallau ka ɗauke shi daga saman écran. Yanzu gashi nan a saman écran ɗin, ka mai da shi can ciki inda ba a ganin shi. Tunda in yana saman écran wata rana dole hankalin shi zai zo saman shi. Sai ka yi appui long saman shi. In ka yi appui long saman shi, sai ka zo nan inda aka rubuta supprimer. Ba désinstaller ba, supprimer. Sai ka yi supprimer shi. Yanzu baya nan. Amma inda za mu shigo nan haka can ciki za ka gane shi. Inda za mu shigo nan kana ganin shi. Yanzu ka yi supprimer shi, shi ba désinstaller ba ne tunda supprimer ne, ba désinstaller ba ne.
Kuma application ɗin sun yawa, nemo shi sai ya zama mutu mana aiki. Amma yana nan, yana nan yanda kuka gane shi haka nan. Ɗan uwa, wannan hanyar ita ce za ka bi ka yi suivre in matarka ko ɗanka ko wani naka ko wani wanda baka yarda ba da shi ko wani kan da ake soupçonner yana wani abu wanda kai kuma ku aikin ku ne tana wa ya tace ta sa ku irin wannan ayyuka. To ga yanda za ka yi. Me message za a ma yanzu ni da na sa compte Gmail ana directement an tara, an tara, daga na kunna connection ita ko shi wancan, tunda da ya inda kowa a 24 ya ga mutum baya wuce awa 2 ko awa 3 wanda baya en ligne. To daga yayi message kowane iri ne, kawai wannan application in zai kwashi abubuwan nan ya tura su da compte Gmail ɗinka. Kai kuma automatiquement sai ama notification, gashi nan an turo ma wane wane ya rubuto ya wancan application in ya ma copier abin da kake suivre, wani abubuwan da kake suivre can. Automatiquement ka buɗe shi sai ka karanta shi. In message ne, in hoto ne, kamar da kuka sani compte Gmail komai yana buɗe: message, audio, photo, bidiyo, komi da komi, komi da komi. Yan uwa, a ƙarshen bidiyon mu maka daure ka danna mana abonner, ka danna ƙararrawa nan don saboda mun sake sabon bidiyo ku same shi a kan lokaci. Kuma kai muna aimer don saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode, ku tarbe mu a bidiyo na gaba.